Ina so in tabbatar maka da cewa a Bahaushe yana cewa idan ganga ya cika zaƙi, to fashewa za ta yi. Idan jirgi ya cika, ya cika, ya cika, ya cika, in dai yana kan ruwa, to ɓarewa yake, kowa ya zai. To irin wannan abin ne zai faru da jam'iyyar APC a yanzu. Irin tsunami na siyasa. Wato abin da yake faruwa shine wanda shi kanshi shugaban ƙasar da su kansa 'yan jam'iyyar APC suke aikatawa shine ba wani abu bane, su suna tsoron zaɓen talaka. To idan yau aka ce ba wata jam'iyya, a tunaninsu kaga talaka ba shi da option, dole ya zaɓe su. Amma ina son tabbatar maka da wannan maganar, da yawa a cikin koma jam'iyyar ADC ne saboda issue na kotu. Kuma yau gashi shari'ar ta Supreme Court ta fara, kuma ta fara ɗaukan wani irin salo wanda akwai yiwuwar jam'iyyar ADT ta yi nasara a da haɗaka su 'yan maja ɗin su yi nasara a kan shi wannan yaro na Bala. Amma wani abu da ke so da tabbatar mutane suna da cewa ai ba irin ma da 2015 ba ne, gwamnoni babu wani abu. To abin da nake so mai sauraro ya fahimta shine, kuma ya taya ni jaje a kai, yanzu shin akwai wani gwamna guda ɗaya a Najeriya da ya isa ya sa wani ɗan Najeriya ya zaɓi Tinubu ko ya zaɓi jam'iyyar APC? Babu. In dai za a na gaya maka, in dai a yanda APC take a haka ɗin nan da jagororin da suke cikin APC a yanzu, yau a zuwa ajiye zaɓe a sa ƙuri'a, tsakani da Allah ina gaya maka Malam Sadiq, ko kai aka kira sai ka kada Tinubu a shugaban ƙasa. Ta Buba Galadima ya ce ko gawa aka tsayar, amma wallahi ina gani har yanzu maganar da nake tambayar mutane 'yan siyasa, ko a can satin da ya wuce na yi hira na tambaya, na kasa samun wanda zai ban amsa. Shin a gaya min ta wani hanya Tinubu zai ci zaɓe?
Eh to amma honorable, kada ka manta fa honorable, akwai 'yan siyasa da suke ganin gwamnonin da suke dawa jam'iyyar APC daga jam'iyyunsu su kusan 31 ko 30, ai ko su kansu za su taimaka wa jam'iyyar APC ta iya yin nasara a zaɓen da za a yi ko?
To ai shi ne na gaya maka, kana buƙatar aƙalla ba a ƙasar ba zaɓen 2027, aƙalla ba ƙasar da ba kana buƙatar a ƙara ƙuri'a a based on registration na INEC, kana magana kusan ƙuri'a miliyan 60 da wani abu, kusan haka. So in kana wannan maganar, ka gaya mun wani gwamna ne yanzu, ina zuwa, ka gaya mun wani gwamna ne a yanzu duka cabinet ɗin federal government gaba ɗaya daga ma'aikatan gwamnati, yau a ce ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya za su zaɓi Tinubu, ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa gaba ɗaya ba su kai mutum miliyan 2 ba. Kuma kana magana kusan an yi rijistar mutum miliyan 60 da wani abu, kusan a miliyan 30 ko miliyan 20 da wani abu za a jefa. Kan fa ka manta waɗannan 'yan adawa su suna da ƙuri'a miliyan 15, kuma har gobe miliyan 15 ɗin su tana nan intact, sai ƙaruwa ta yi. Tinubu yana da ƙuri'a miliyan 8. A miliyan 8 ɗinsa, daga ranar da aka rantsar da shi, daga ranar nan ya rasa rabin ƙuri'arsa. To kuma akwai abin da ake kira political standard.
Eh to amma kafin honorable, kafin ko ina zuwa honorable, sorry, kafin in je ga Dr. Sadiq, mataimakin sakataren jam'iyyar ADC ta Najeriya, ka ce tun ranar da aka zaɓi ko aka rantsar da shugaba Bola Tinubu ya rasa rabin ƙuri'un shi, ko menene dalilin ka faɗi wannan magana?
Da ni kake ko da Sadiq?
Eh, da kai dake. Kafin zo wurin dokta, ka ce tun ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya rasa rabin magoya bayan shi da suka zaɓe shi, ko me dalilin ka?
To, ai shi ne nake son na gaya maka. Akwai wani formula da ake amfani da shi politically. Duk wani political scientist zai gaya maka. Daga ranar da aka rantsar da kai zaɓe, kana losing ƙuri'a ka 20%. Wannan 20% ɗin, kowane ne kai, ko Abraham Lincoln, the most political achiever kenan a duniya, sai da ya losing wannan ƙuri'a 20% ɗin. Wannan standard ne akan kowa. To idan maybe shiri na gaba za mu yi lissafi, don zai ɗauke mana lokaci da zafin sosai. Amma ina son in gaya maka, kuma daga ranar da ya zo ya sanar da cire subsidy, har yau ya jefa 'yan Najeriya a cikin wahalar da sai Allah kaɗai ya san ran da za su fita. To saboda haka ina son gaya maka, muna shiga lungu da sako da ƙauyuka, muna ganin jama'a, kuma muna gaya wa jama'a kada su zaɓe su. Kullum abin da muke gaya wa mutane kenan, kar ku zaɓe su. Kuma ina tabbatar ma mutane za su ji maganar mu tunda suna.